Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa 'yan uwa fatan alkhairi da fatan mun waye gari lafiya. Yau 30 ga watan June 2023. Kamar yadda muka saba, za mu ɗan yi dubi ga kasuwanmu ta forex, mu ga me ina muka kwana tun daga Litinin zuwa yau Juma'a. Yau ne in Allah yadda kasuwa za ta rufe, watan za a rufe kasuwa har zuwa ranar Lahadi, kuma da misalin ƙarfe kamar 11 na dare za ta buɗe. Yau kuma da misalin ƙarfe 11 za a rufe ta. On Sunday kuma insha Allahu, watan ranar Lahadi kenan, za ta buɗe da misalin ƙarfe 11 na dare. So kamar yadda dai muka saba, na farko bari mu je mu duba fundamental analysis. A fundamental analysis mostly mukan yi amfani da Forex Factory, babban community ne inda traders suke da zama. Na yi tutorial sosai a kan Forex Factory, kuma na sassaki bidiyo. Wanda yake bukata ya fahimci menene Forex Factory, ya je ya duba YouTube channels ɗin, akwai bayanai da na yi, in Allah da zai fahimci shi. So a yau, in mai sauraro kuma mai kallo yana gani, yau June, kamar yadda muka faɗa, 30 ga wata. Wayannan su ne informations ɗin da aka saka da waɗanda ma za a saka, watan fundamental informations da muke expecting a yau kenan, tun daga 12:30 na wannan rana, watan jiya da daddare kenan, har zuwa ƙarshen wannan ranar Allah yadda. Gashi nan dai an fara, an saki daga Japan, an saki Tokyo Core Consumer Price Index. Gashi nan inda a baya can an samu 3.1, watan 3.1 percentage. An yi forecasting cewa zai karu zuwa a 3.4, amma kuma an releasing ɗin 3.2, wanda bai kai abin da aka yi hasashe a kai ba, amma dai duk da hakan ya fi na baya. So the same thing, abubuwan da suka tafi kenan har zuwa China ma ta saki PMI ɗinta, wanda ta yi forecasting daga 48.8 zai koma 49.0, kuma haka ɗin ya kasance. Wa'annan, kamar da tun a baya ko a darasinmu da ya gabata don mun yi bayanin menene wa'annan kalolin suke nufi. So duk wanda yake son ya fahimci wannan abun sosai, akwai bidiyo da na yi, sai ya bibiyi YouTube channels ɗinmu, insha Allahu zai fahimci wannan abun sosai. So abin da muke expecting a yau shine ƙarfe yanzu, currently muna ƙarfe 5 kusan ko ƙarfe 6 za mu ce na safe. Information ɗin da za mu expecting shine, kun ga nan da sakanni 12 za a saki wani information daga Japan wanda yake magana akan housing start. Bari ku gani, in za ku ga an sake shi in lokaci na yi. Kun gani, pending. Yanzu za a sake shi, ana sakarsa zai reflecting, amma kasancewan data ɗin is not that important, saboda wannan kalan, in kuka kalli wannan alamar da na sa, ya sa "low impact expected", so ba wani tasiri zai ba ko da ma an sake shi. Wani lokaci idan ya kai haka, ka je ka ɗan yi refreshing ɗin pejin, za ka ga, kun gani, har ya bayyana. So sun yi forecasting kamar da a can a baya ya kasance minus 11.9%, aka yi hasashen cewa zai ragu zuwa minus 2.6%, amma Allah ya taimake su ya ragu sosai har ya koma positive 3.5. To kaga data ce mai kyau wacce ta fito daga Japan, wacce kuma ta taimakawa a tattalin arzikin Japan a ɓangaren housing. So the same thing, nan ƙarfe 7 masu zuwa, Allah da euro za su saki nasu, pounds ma za su saka, watan Ingila kenan, wanda duk dai ba su da wani tasiri. Wanda zai za mu yi magana a kansu su ne wa'annan masu kalolin, watan orange color, kalan lemo, Da kuma red color, watan ja kenan. So wannan orange color yana da matuƙar muhimmanci. A yayin da aka sake shi, zai dan motsa kasuwa. So kun ga anan euro, ƙarfe 10 na safe nan gaban Allah ya kai mu, akwai yiwuwar za a saki CPI, watan Consumer Price Index kenan, wanda a baya ya kasance 6.1%, kuma an yi hasashen cewa zai ragu zuwa 5.6. To sai an saka za mu iya sani. Amma yadda muka sani, CPI positive data ne. Idan ya appreciating, watan ya yi daraja, so yana reflecting akan tattalin arzikin ƙasa, kuma hakan zai reflecting a jikin kuɗin ƙasa. So the same thing applicable a nan. To kaga nan shi ma zai abin nan. So daga nan gaba kuma akwai Canada. Canada ne za su tafi a yau, za su saki data mai matuƙar tasiri wanda zai iya motsa kuɗin sosai. GDP, watan GDP, gross domestic product kenan. Wannan alƙalami ne wanda yake nuna ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. So a can baya an ce it was 0.0%. Yanzu ko a wannan watan da ya gabata kuma ana hasashen cewa zai iya koma 0.2%. To hakan, in har hakan ta kasance, akwai yiwuwar Canadian dollar, watan kuɗin Canada kenan, zai daraja a kasuwa da misalin ƙarfe 1:30 har zuwa wani ɗan lokaci. The same thing kuma akwai data da zai fito daga America. Shi ko shi ma gashi nan dai 0.4%, ana tunanin kuma zai ɗan sauka. So shi ma idan aka sauke shi, in dai hakan ta kasance, to dala za ta ɗan yi weakening na ɗan wani lokaci. So the same thing kuma shi ma zuwa ƙarfe 3 duk zai za a sassaki muhimman bayanai. Amma yau ba mu da wani fundamental ɗin kirki. Abin da muke expecting shine daga euro da Canada da US da UX. So ta nan muke expecting ɗin za mu iya samun wasu muhimman bayanai. To bari mu je kan Trading View mu ga yadda analysis ɗinmu zai iya kasancewa. Na farko, yana da kyau mu fara duba a wannan dollar index. Kamar jiya na yi amfani da platform ɗin broker ɗina ne, kamar yadda kuke gani. A jiya mun yi forecasting cewa farashi zai iya tashi daga wannan levels ɗin ya ƙarasa wannan levels ɗin, kuma a gashi ya kai. Sannan daga can kuma muka ce zai iya sauka, kuma gashi nan yana ƙoƙarin sauka. So kun ga, alhamdulillah, forecast ɗinmu na jiya, alhamdulillah, yayi. Mun gode wa Allah. Allah ne ya ba mu ikon wannan forecast ɗin, kuma shi ne zai ci gaba da tallafa mana a cikin wannan al'amari. So kamar yadda kuka gani, masha Allah, ya yi. So menene yanzu kuma muke hasashe? Kasancewan yau Lahadi, ba wani motsa kasuwa za ta yi ba, a duk da dai akwai ɗan bayanai da za su kasance daga America. So abin da zai faru shine kasuwar za ta iya ɗan yin ranging a nan wuraren, za ta iya ranging, ta iya saukowa maybe har zuwa wannan levels ɗin da muke expecting, ko kuma dai za a iya dai kwana a cikin wannan zones ɗin. Za a iya kwana har zuwa satin da Allah zai kai mu. Mun gani forecast ɗin da muka yi ajiye kenan, kuma Allah ya ba mu iko mun samu an ɗan sassamu kuɗin barka da sallah daga Guru Dollar Forex Academy ga waɗanda suka bi mu. So a nan wajen muka ce in dai hakan ta kasance, za ga cewa dala ce ta yi ƙarfi a kasuwa. So waɗannan major currencies su ma duk za su yi daraja. Mun gani yau reviewing ɗin abubuwan da muka yi za mu yi. Mun gani a jiya muka yi magana cewa a kasuwar za ta iya sauka. Ina ganin a wayata ce ne wannan analysis ɗin effectively, na ce za ta sauko zuwa nan wajen, muka yi selling a cikin wannan zones ɗin. So kuma alhamdulillah, gashi nan ta kasance, hakan ta kasance, an yi achieving ɗin wannan daga nan ɗin zuwa ƙasa. Sai kuma a pounds, shi ma the same thing dai. A wayata, ina ganin ta salula ne wannan analysis ɗin, na ce daga nan za ta iya breaking, za ta iya zuwa kusan wannan zones. Wannan analysis ɗina ne tun na waɗansu lokuta can baya. To a waya na ɗan yi. So haka ma wannan muka ce za ta ci gaba da tafiya.
Kun ga alhamdulillah, gashi nan ta yi abin da muka expect. Nan kuma muka ce za ta karye, kun gani tun daga nan ta karye, a gani ta zo ta sake retracement, ta sake impulse move, yanzu kuma tana wurin. So kasuwar zai kasance ta range dai. Wannan wa take da suna, wannan Canadian dollar ita ce na ganin saboda tana da ɗan opportunity, za mu ɗan shiga mai bayanai sosai a ciki. Yanzu muna kan Canadian dollar a kan one month. A one month, idan muka kalli kasuwar critically, za mu ga cewa tana ɗan behaving. Na farko shine mu yi ƙoƙari mu san this supply zone. Ga wannan supply zone, me ake nufi da supply zone? Inda farashi yake ya karye. So currently ta heading zuwa wannan wajen. So amma me ya faru daga nan wajen shine, idan da za mu yi amfani da Fibonacci retracement level, kun gani, za mu iya kama shi daga nan, sai mu ja shi zuwa nan ƙasa. So kun ga ta zo har ta hitting ɗin me, ta hitting ɗin wannan, ya yake da suna, demand zones ɗinmu. Gani, ta zo ta hitting a monthly. To za mu iya cire wannan. Za mu iya cire wannan, sai mu koma weekly mu ga me zai faru. Kun gani? So a weekly yanzu abin da ke faruwa shine a kasuwar ta je ta hitting ɗin supply zone, sai supply na dala ya wadata a kasuwa. Hakan ya kasance farashin ya karye, zuwa wani lokaci kuma ya ɗaga. Haka dai aka ɗan yi ranging a nan wannan. So currently kuma tana cikin demand zone ne. So idan da za mu kula sosai, za mu ga cewa wannan impulse move aka, wannan ma impulse move. To akalla ko da correction za a yi wanda zai iya koma cikin wannan zones ɗin. So a ƙaramin time frame zai ba mu da trading opportunity. Mun gani, a ƙaramin time frame mun samu trading opportunity. To me muke expecting a nan wajen shine a daily. A daily shine kaga an yi impulse move kuma an kai wani levels na misali, uwa uba dai ga levels ɗin nan. A ƙaramin time frame mun ga levels ɗin da muka kai. Yanzu an yi impulse move, yanzu correction ake. So akwai yiwuwar a daily ɗin ta ɗan yi extending, gani, ta ɗan iya extending zuwa daga nan wajen yayin da za a saki wannan fundamentals ɗin, maybe bayan ta gama kacal-kacal ɗin, ta ƙara sauka zuwa koda wani levels a nan wuraren. Maybe ta iya zuwa ta yi establishing ɗin double bottom ko ta ɗaga, ko kuma in an sami abin nan ɗin ya bada abin da ake so sosai, maybe ta iya yin ƙasa sosai, ta iya extending zuwa ƙasa, watan Canadian dollar ta ƙara ƙarfi kenan. Duk yayin da kasuwar ta ci gaba da zuwa ƙasa, to akwai yiwuwar Canadian dollar ta iya ci gaba. So ko kuma idan ka lura technically, idan da zaka kalli trend line ɗin mu, kaga an yi breaking ɗinsa. So akwai yiwuwar aƙalla maybe a iya extending zuwa wannan levels ɗin kafin kasuwar ta yi picking daga nan, kuma ta iya yin picking ta ɗaga. An gane? So komai zai iya faruwa a wannan, ko kuma ta yi extending ta ci gaba da tafiya ƙasa, tunda in kuka kalli kasuwar currently tana tafiya downtrend ne, kuma wannan retracement take a babban time frame. So a ƙaramin time frame, idan muka zo muka duba, retracement ɗin ya kai a resistance level, wato supply zone kenan. So a kowane lokaci, more especially idan aka saki wancan data ɗin, akwai yiwuwar maybe kasuwa a farashi ya iya karyewa ko zuwa wani levels haka, maybe ya extending har zuwa nan wannan zones ɗin, har zuwa wannan zones ɗin, ko kuma nan haka kafin ya picking off. So komai zai iya dai faruwa a wannan kasuwa. So in muka koma ga gold kuma, gold idan kuka kula jiya ita ma mun yi analysis sosai a kanta, inda muka yi ta hoping cewar, ina ganin a wannan lokacin a jiyan muna nan wuraren ne, ina nan wuraren ne. So mun yi selling, sai bamu, ina ganin Ta koma. Ina ganin jiya dai gold ta ba mu kuɗi sosai a wannan tafiyar da ta yi. Ina ganin a jiya da daddare ne ko zuwa yamma ta kuma picking, ta sake dawowa. So ta dai zo cikin zones ɗin. So yanzu abin da za mu yi la'akari da shi shine, in ka kalli kasuwa critically, za ga cewa tana tafiya down trending ne, gani? So amma down trending a wani levels muke? Sai ka ɗan minimizing ɗin farashin, ka ga history me yake nuni ma. So kaga a nan wajen muna menene? Muna demand zones ne. Ka gani inda take currently, muna demand zone. Akwai yiwuwar farashi zai iya picking daga nan wajen, zai iya picking. Kuma beside that ma, idan ka kalli structure ɗin kasuwar, za ka ga cewa an yi bull, an yi bearish candle, bearish candle, bearish candle. Kaga a nan wajen, duk a nan wajen bullish candle ƙanana ne, amma nan kaga an zo an yi engulfing ɗin wannan. So za ka iya expecting ɗin farashi maybe ya iya zuwa wannan levels ɗin ya ɗan sauka. In ya ɗan sauka daga nan kuma, sai mu ce maybe zai iya picking or something like that. So ko kuma ya iya ci gaba da tafiya ƙasa. So komai zai iya faruwa a rayuwa, ba ta da tabbas, ko muna komi is under probability. So Allah ne kawai ke da iko ya ba da dama a yi abubuwa ko kuma a samu cin nasara a al'amuran rayuwa. So wannan shine ya kawo mu ƙarshe review namu na wannan sati mai albarka, kuma shine zo daidai da review ɗinmu na ƙarshen watan June, watan shida kenan, wanda in Allah da za mu ɗora daga satin da za mu shiga, watan sabon wata kenan, watan July. So Allah Ubangiji mana jagoranci, Allah Ubangiji ba mu sa'a. Ga wayanda suke buƙatar mentorship, muna da office ɗinmu a nan Kano, watan Jambulo Kabuga da Sharaɗa. So haka kuma wayanda kuma suke nesa, muna ba da online training, wato mentorship kenan, ga wanda Allah Ubangiji ya kasa yana da rabo a cikin al'amarin. So ina muku fatan alkhairi. Naku ne Ibrahim Ishaq Guru Dollar.